Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan gida mai albarka, wato Gital 24 Novel TV. Insha Allahu yau ma ga mu cikin ci gaban zazzafan labarin mu nan wanda muka masa laƙabi da DJ Nesla. Insha Allahu za mu tashi daga inda muka tsaya. A baya mun tsaya ne a inda cikin rashin jin daɗi malam ya ce, "Wannan shi ake cewa ƙaddara. Ban ji daɗin wannan jinkiri naka ba Ɗayyabu, sai dai babu yadda za a yi da hukuncin Ubangiji. Komai muƙaddari ne daga Allah, haka ya so kuma hakan ya nufa a yi." Zuciyar shi tana harbawa yake kallon baban cikin zaƙuwa da son jin amsar da zai bashi a ƙarshe. Ɗayyabu, wato ka ga fitar nan da na yi? Kai ya gyaɗa masa da sauri. Cikin ikon Allah alƙawarin ba da auren Laila na yi wa shi yaron da ka gan mu da shi a wajen. Amma ka kwantar da hankalinka, Allah ne kawai ya san waye mijinta, shi kaɗai ya san wa za ta aura. Hausawa ma sun yi magana suka ce matar mutum kabarinsa, sai dai kar ka saka a rai domin idan ka rasa ka yi haƙuri cikin sauƙi, idan kuma ka samu ka yi godiya mai yawa tun da daman ba ka saka rai ba. Ka ji, ka yi haƙuri. Cikin dauriya da baƙin ciki ya ce, "To baba, na gode, Allah ya sa rabona ce ita." Fuska a sake malam ya ce, "To amin, ni ma zan so hakan, ni dai fata na yanzu ka yi haƙuri ka bar wa Allah lamarinsa." Nan dai suka yi ta ba shi baki sannan ya musu sallama ya tafi. Tunda ta fita waje banda murmushi mai sauti da suke ta yi wa juna babu wanda ya yi magana cikinsu kusan 5 minutes. "My blood," ya ce yana murmushi bayan ya tsare ta da idanu. Ita ma murmushin take yi. Ta ɗan jujjuya idanu ta ce, "My heart." Ya ce, "Wifey," ya sake cewa yana mai ci gaba da tsare ta da idanu. Girman idanunta ta ƙara ta ce, "Tun yanzu?" Gira da kafaɗa ya ɗage yana cewa, "Yes, you are my wife to be insha Allah. Yanzu nan dattijon kirki ya bani ke. To me zan jira? Ai da zafi zafi, bari ki gama in koma gida in samu babana. Ina ga sai dai ki gama makarantar nan a gidanki." Cikin rigima ta sake waro idanu ta ce, "Wa? Ke mana, ina ga idan kika ce sai kin ɗan huta a gidanki ma kafin ki fara tafiya school, to zai zama kina ƙoƙarin kammala secondary, ɗanki ko ‘yarki suna nursery a ajin raino." Da sauri ta rufe fuskanta cikin nuna masifaffiyar kunyarsa ta ce, "Kai Mashkur." Dariya ya ce, "Au, na saki zance ko? Yi haƙuri, kin san ni ɗan fari ne a gurin ummina. Kin san irinmu da katobara, gashi kuma an saka min Majnun a gefe guda." Muryar da ya amfani da ita ta yara da shagwaɓa ya sa ta ƙyalƙyale da dariya ba tare da ta shirya ba. Shi ma dariyar ya taya ta sannan ya ce, "Yauwa zinariya ta, ɗan kira ni da Majnun in ji. Yi sauri." "Umarni ne?" Ta ce tana masa wani irin kallo na gefen idanu. "Eh, umarni ne." "To bari in yi biyayya don mace ta gari nake son zama a gurinka. Majnun," ta faɗa cikin zazzaƙan muryarta kuma haɗaɗɗiya. Lumshe idanu ya yi ya buɗe ya ce, "Na'am Lailan Majnun." Sassauta murya ta yi ta ce, "Majnun, in tambaye ka." "Tambaye ni Lailan Majnun. Lokaci na ai naki ne, ni ma naki ne. Okay?" Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Mashkur, me yasa kake son aure na?" Kai tsaye ya ce yana mai mata kallon love, "Saboda Allah kuma ina son ki, ƙaunar ki tana cikin jini na ne Laila." "Ka tabbatar?" "Na tabbatar Laila, kar ki yi shakka a kan hakan domin zan tabbatar miki da hakan idan lokaci ya yi." "Wane lokaci kenan?" "Idan mun yi aure man, ke da kanki ma za ki gane hakan." "Ok, to na gode." Tsare ta sosai ya yi da idanu ya ce, "Wai me yasa kika min wannan tambayar Laila Majnun?" "Saboda ba na son mutum ya aure ni don soyayyar wata sura nawa domin za su iya gushewa." Yana murmushi ya ce, "Har kin sa na ji son ki ya ƙaru a cikin zuciyata." Inda suka ci gaba da hirarsu sosai ta bankwana tare da tarin alƙawuran tanadin farin ciki wa juna a tsawon rayuwarsu kafin ya tafi da ƙyar kamar kar su rabu. Da safe kafin ya wuce Bauchi sai da ya tura mata takarda kamar yadda ya saba a baya.
Iya gane-gane na a rayuwa ban taɓa ganin mace kamar ki ba Laila. Kin fi su hankali, kin fi su nutsuwa, kin fi su tunani, kin fi su komai. Kina da addini sannan kuma ke kyakkyawa ce, ke kyautar Allah ce wa Mashkur Laila. Ina sake godiya wa Ubangijina. Ki riƙe min amanar kanki Laila, ki tabbatar min da cewa ke tawa ce ni kaɗai kamar yadda na tabbatar ni naki ne iya wuya. Ina son ki bani da damar da zan ci amanar ki. Dukkan ina son ki, bani da damar da zan ci amanar ki, kuma ina so ki bani damar da zan cimma dukkan mafarkaina. Ki sanya mu cikin addu'o'inki. Ina son ki Laila, ba don baki sani ba ne na faɗa, sai don in sake sanar da ke soyayyar yawa take yi Laila. Ina ƙaunar ki irin ƙauna da rashin ta yakan toshe numfashi mai burin yin rayuwarsa da ke Majnun. Rungume takardar ta yi sosai a ƙirjinta tana zabga murmushi da babu ƙaƙƙautawa cikinsa. Komai zai iya faruwa idan na rasa ka Mashkur, kai ne rayuwata, ina maka son da ban san iyakarsa ba. Kamar yadda Mashkur ya sanar masa haka ya yi bayan sallar isha'i ya je gidan Malam Musa da babban ɗansa. Bayan gaishe-gaishe da ‘yan raha, Malam Musa ya nutsu sosai ya koro musu jawabi kamar yadda ya faɗa wa Mashkur. Ɗif suka ɗauke wuta sannan baban Mashkur ɗin ya nisa ya ce, "Ni a ganina wannan sharaɗin ba sharaɗi ba ne da za a iya samun matsala a kan shi, amma zan so in san dalilinka na yin hakan Malam Liman." Tabbas ina da dalili, dalilin kuwa shine albarkar aure, sannan kuma mafi girman dalili shine ina so a yadda na tsara a ranar da zan aurar da Laila ya zama ranar zan mata saukar Ƙur'aninta. Ni kuma ba zan yarda a yi saukar Ƙur'ani a buga DJ ba. Idan har aka warware wannan sharaɗin to fa babu auren Mashkur a kan Laila ko da an ɗaura. Faƙat ta faru kuma ta ƙare. Allah idan kun yarda da daga yanzu zuwa koyaushe ina zaman jiran ku da sadakin ku. Ta fa rikita rikita. Mun amince Malam Liman, in Allah ya yarda hakan ma ba za ta kasance ba, cewar baban Mashkur cikin ƙarfin gwiwa da tabbatarwa. To alhamdulillah, yanzu koyaushe za ku iya kawo sadakinku, ni ma na amince zan ba da Laila wa ɗan gurinka Mashkur. Godiya suka yi sosai kafin suka yi sallama suka tashi suka tafi. Tun daga nan Mashkur da Laila suka samu ƙarfi na sosai a kan soyayyarsu. Ba sa tare amma kowanne yana nan riƙe da ɗan uwansa a cikin ransa. Idan ya samu lokaci ya zo to fa soyayya da ƙaunayyarsu abin burgewa ce. Kowannensu ƙoƙari yake ya nuna wa ɗan uwansa zallar soyayya da ƙauna wanda zai sa su yarda kowanne shi kaɗai ne a zuciyar ɗan uwansa. Lamarin ikon Allah da kuma zuzutawa irin ta shaiɗan, bayan samun daidaito tsakanin Laila da Majnun, samaruka da yawa suka dinga zuwar mata da sunan soyayya, sai dai babu ko zancen arziki tsakaninsu da Laila, kuma kowannensu da gaske yake yi aurenta suke da muradin yi. Haka ɓangaren Ɗayyabu, kullum cikin zuwa gidan yake gurin ƙoƙarinsa na hilatar Laila, duk da cewa ba maganar so yake mata ba, amma bayan gaisuwa Laila ba ta yarda wani zancen ya sake shiga tsakaninsu. Daga um sai um, daga um sai um, wai 'yar mai gulma ta yi ciki. Wani lokacin ma ficewa take yi ta tafi gidan antinta Ruƙayya da suke uba ɗaya da ita, sai dai ita mahaifiyarta ta rasu, sai ta tabbatar ya tafi kafin ta dawo gida. Ko'ina a garin maganar soyayyar Laila da Mashkur ta yaɗu, musamman yadda ta dinga wulaƙanta mutane kafin haɗuwarsu da Mashkur da kuma bayan haɗuwarsu. Dan a bayan haɗuwarsu duk wanda ya ce yana son ta za ta faɗa masa ita matar aure ce, duk da ta san sun san ba auren ne da ita ba. Idan baka ci sa'a ba kuwa ko kallon ka ba za ta yi ba balle ka san ta san ka yi magana. Ba a ɗauki lokaci ba iyayen Mashkur suka kawo sadakinsu 100,000, sai dai kafin baban Laila ya karɓa sai da suka sake yarjejeniya a gaban aminansa da ɗan uwansa baban Ɗayyabu kan cewar babu zancen DJ a auren suka sake amincewa sannan ya karɓa. Zuwa yanzu Laila ta mallaki wayar da rayuwarta ya bata, hakan ya sauƙaƙa musu hanyar sadar da soyayyarsu a tsakanin. Wani irin nisa suka yi a soyayya da abu ne mai wahala su ji kira.
A ɓangaren Baba Mashkur, yana ta kan gina masa gida a cikin gidan don ya matsa kan cewar dole sai ya zauna cikin 'yan uwansa. Dolensa ya amince da umarnin mahaifinsa don faranta masa rai kamar yadda yake faranta masa. Shi kanshi Mashkur ɗin yana ba da gudummawa sosai kan gurin ginin gidan nasa, domin yana taɓa sana'ar gyaran waya a cikin Bauchin da taɓa harkokinta na saye da sayarwa. Gini ya kusa kammaluwa a bisa tsarin da Mashkur ya tsara kayansa, duk da kasancewar gidan ƙarami ne, amma ya tsaru sosai gwanin sha'awa. Cikin wannan lokacin ne kuma su Laila suka kammala secondary school ɗinsu. Zuwa wannan lokacin ta riga da ta toshe idanunta da kunnuwanta da zuciyarta, ba ta ganin kowa sai Mashkur ɗinta, ba ta jin kowa sai shi, ba soyayyar kowa a zuciyarta sai soyayyarsa. Ta riga ta narke masa kamar yadda ya narke mata a soyayya. Ba su da buri da ya wuce su ga ranar aurensu, kamar ranar da za su mallaki juna a matsayin ma'aurata. Ɗan take kaɗan ya rage Mashkur ya kammala karatunsa, yayin da maganar aurensu da Laila ya taso gadan-gadan. Zuwa lokacin an kammala komai na gidansa, saura amarya kawai. Shirye-shirye ake ta yi ta dukkan ɓangarorin guda biyu, sai dai shirin dangin ango fa lamarin ba na wasa ba ne, domin biki ne za a yi na ɗan gata, ji suke kamar ba su taɓa biki a gidan ba sai a kan shi. Gidan su Laila ma suna nasu shirye-shiryen daidai kima, ba irin na gidan su Mashkur ba. Kowa ya ga Mashkur a lokacin zai gan shi haƙora buɗe ne saboda farin ciki kamar zai yi hauka. Duk wani furucinsa da motsinsa kan maganar Laila ne, don gani yake yi ma kwanakin da aka saka sun ƙi zuwa, ji yake kamar ya jawo kwanakin. Haka al'amarin yake a gurin Laila ma, duk da ita ɗin miskilancin a jininta yake, amma ɗokinta da burinta na zuwa ranar da za ta mallaki Mashkur ɗinta ba abu ne da yake iya ɓoyuwa daga kan fuskarta ba. Saura sati ɗaya bikin, Malam Musa da kanshi ya tashi ya je gidan kakar Mashkur, mahaifiyar umminsa, ya sake tabbatar mata da sharaɗinsa na cewar babu DJ a bikin, a sake jan kunnen yara. Matuƙar aka buga DJ babu aure. Ita ma ta amince, ta yi godiya, ta ce za a kiyaye. Bai haƙura a nan ba, gidan sarki ya sake zuwa cikin mutuntawa ya kai magana fada kan cewa su zama shaida, matuƙar aka kawo DJ a bikin auren ya mutu. Nan ma fada ta karɓi shaida da cewa matuƙar aka buga DJ a bikin aure ya mutu. Zaune take a gabansa kanta a sunkuye, yana koro mata jawabin yadda suka yi da dangin Mashkur akan sharaɗinsa. Kin ji ƙudurina Laila, ina son ki kuma ina son farin cikin ki. Na fahimci kina son yaron nan sosai, amma fa sai dai ki sani wallahi matuƙar suka kasa cika sharaɗina za ki rabu da shi. Shin kin amince za ki min biyayya a matsayina na mahaifinki Laila? Ya tsorata ta tsorata da lamarin, jikinta ya bata wani abu zai faru akan wannan sharaɗin wanda ba zai zama mai daɗi ba, sai da duk da tana wa Mashkur mahaukacin so, amma ta fi son mahaifinta akan shi. Za ta iya yi wa mahaifinta biyayya ko da hakan yana nufin za ta rabu da Mashkur ne har abada. Muryarta tana fita a hankali yayin da zuciyarta ke harbawa ta ce, Insha Allahu zan maka biyayya baba, ko da akan abin da ya fi haka ne. Cikin farin ciki Malam Musa ya ce, Na gode, Allah ya miki albarka. Amin ta ce, sannan ya sallame ta ta tashi ta fice tana jin kanta yana sarawa. Ana gobe ɗaurin auren, tana taya antinta Bariya wanke-wanke ta yi shiru, fuskar ta ba walwala, haka kawai take ji gaban ƙirjinta yana yankewa tun safe. Hakan ya sa ta kira Majnun ɗinta don jin lafiyarsa, ya ce mata lafiyarsa lau. Ta rasa me hakan yake nufi. Kallonta sosai Bariya ta yi ta ce, Laila, kina ganin gidan su Mashkur za su iya haƙura da dijen nan kuwa? Na ji an ce abin ya zama tamkar ɗabi'arsu ce haka. Jan numfashi ta ce cikin raunin sauti, matuƙar suka kasa cika sharaɗin babana to na haƙura da Mashkur har abada, tabbas na haƙura da shi. To Allah ya sa su kiyaye, cewar Bariya. Amin, Laila ta ce cikin sanyin jiki. Ƙarshen tuka-tuka aka ce tik, komai aka sa wa lokaci zai zo har ma ya wuce. A yau Laila ta sake shirin yin saukar take shirin yin saukar Ƙur'ani, wanda a gefe guda kuma take shirye-shiryen zama matar Mashkur ɗinta. Farin cikinta burinta, wanda mu kuma a ranar muka samu zuwa ƙauyen. A ƙofar gidan muka tsaya bayan tafiyar da muka ɗauki kusan awa ɗaya muna yi. Dan Allah ya ƙara, dan Allah ƙaramin dabinon nan Aunty Mary, cewar Ruky, mun sai ɗanyen dabino a hanya.
Anti Merin tana hararta ta ce, "To ki ce in baki duka ledar kawai, ki ji min son banza, ko ɗaya ban ci ba duk kin cinye." "Haba anti na, ɗan ƙara min, I love you," ta ce tana dariya. "Ba wani I love you, gashi ni dai." Ta ɗauko uku ta bata. Juya su ta yi a hannunta ta ce, "Kai Anti Mary, uku? Ban kaya na to, ban da son zuciya, wanda za a bashi ina ruwan shi da waye gutsiri nan." Oh, na shiga uku, wannan mata akwai ki da son yin Hausa. Kafin mu iso kin faɗi Hausa sun fi 100. To fa, cike gidan yake da 'yan uwa da abokan arziki, ana ta hidiman girke-girke da toye-toye, musamman masa saboda saukan Ƙur'anin da za a yi. Karɓa ta musamman aka wasu Ruki cikin mutunta zumunci, aka kai su wani ɗaki na aka shiga hidima da su. Masa ne, shinkafa, nakiya, alkaki, fura da nono, ga ginger drinks an jibgo musu da sauran kayan ciye-ciye da suka tanadar domin hidimar. Sai da suka bi 'yan uwa suka gaggaisa sannan suka yi sallah kafin suka kula abinci da aka kawo musu. Yadda Anti Mary ta tsare kayan abincin da idanu ne ya sa Ruki tuntsirewa da dariya ta ce, "Yaya dai?" Guntun tsaki ta ja ta ce, "Wai ke muguwa ko kin san ban son." Bata barta ta ƙarasa ba ta ce, "Yi haƙuri Anti Mary, idan ba za ki ci shinkafa ba ga masa. Sauran ma ai duk na san za ki iya ci." "To sabon salo, shinkafar ne ba ta ci ko kuma me? Ringim da kanta," cewar Naja. "Ba dai ba ta ci ba, ba ta so ne. Idan ba yunwa take ji ba za ta iya zama haka, kin san an ce ra'ayi riga," Ruki ta ba ta amsa. "To kuwa sai dai ta zauna da yunwarta. Allah ma ya sa yunwar take ji kuma ta kasa ci." "Ba amin ba," cewar Ruki tana dariya. Suna cikin haka Rukayya da Safiya yayin Laila suka shigo ɗauke da kwano da plate da kofi a hannunsu. Bayan sake gaisuwa suka ce, "Wai ga tuwon shinkafa da kunun gyaɗa da alale," in ji Baba A'i. Da sauri Ruki ta ce, "Ku ce mun ƙoshi, an gode." Ta ƙarashe da dariya tana kallon Anti Mary. Dariya ita ma ta yi ta ce, "To muguwa ta Allah ba taki ba, Allahn da ya yi ɗan tsako shi yake rainon kayansa ya girma ya zama ɗan kaza. Ku ajiye Safiya, an gode." Ajiyewa suka yi suka juya su ma suna dariyar wasannin da raha da suka ga suke yi a tsakaninsu. Ba su daɗe da kammala cin abincin ba aka zo kiransu wai su je su kalli kayan amarya. Oh masha Allah, kaya ya kai kaya kuwa. Laila Mashkur kan Laila Mashkur kai ɗan to ɗan Alhaji ne da gaske, don waɗannan kayan sai ɗan Alhajin. Bayan sallar la'asar dandazon jama'a suka cika gurin da za a ɗaura auren, wato ƙofar gidan mahaifin Laila. Tamkar ba ɗaurin auren ƙauye ba, mahaifin Laila da kanshi zai yi waliccin ‘yarsa, yayin da wani abokin baban Mashkur kuma zai yi wa Mashkur walicci. Manya-manya daga cikin 'yan uwan ango da amarya da aminai na kusa su suka kasance a kusa yayin da waliyai suke furta sigar aure. Sosai aka nutsu cikin zauren gidan gurin da waliyai suke domin sauraron sigar auren yayin da sifika yake kai wa mutanen waje. Yadda sigar auren ya kasance shine, ni Malam Musa na ba wa ɗanka Mashkur auren ‘yata Laila kan sadaki 100,000 a bisa sharaɗin ba za a buga DJ ba, matuƙar aka buga DJ auren ya mutu. Cikin azama waliyin ango ya ce, ni Alhaji Muntari na karɓa wa ɗana Mashkur auren ‘yarka Laila a bisa sharaɗin ba za a yi DJ ba, matuƙar aka yi DJ auren ya mutu. Wannan shine sigar da suka yi ta maimaitawa sau uku, sannan shaidu suka shaida, aka yi addu'o'i, aka rarraba wa mahalarta ɗaurin auren goro da minti har da su dabino. Taron ɗaurin auren ya yi taro don an ga al'umma kam, sai dai fatan cika sharaɗi da na zaman lafiya. Bayan nan ne aka shirya gagarumin taron saukan Alƙur'ani wa Laila wanda aka yi bajinta sosai don ba ƙaramin kuɗi aka kashe ba gurin haɗa saukar. To abinka da gidan manya manoma, komai akwai, babu mudu nawa za a auna ko mudu nawa za a sayo. Yawata su Ruki suka yi sosai cikin ƙauyen, gidajen 'yan uwa suna gaishe-gaishe. A hanya suna dawowa dab sallar isha'i wayar Mary ta yi ta neman agaji, tana duba wayar tana ta mayar cikin purse ɗinta ba tare da ta ɗaga ba. Wannan kira daga gani ba, cewar Ruki. Oh Allah ni na Allah na ni mai na banu da wannan yarinyar, daga gani ba waye ba. Ni da yanzu kun bar ni na bi su.
Na bi su Baba Alhaji da ina gida abina hankali na kwance. Maganar da Ruki za ta faɗa ne ya maƙale a bakinta ganin manya-manyan kayan kiɗa ana wucewa da su. Kai jama'a, ku kalli menene wannan, cewar Naja. Kayan kiɗa mana, ko kina buƙatar cashewa ne? Anty Mary ta ce tana dariya. Ku kun manta cewa sharaɗin auren ba kiɗa ne? Wa ya faɗa miki na gidan su Mashkur ne gwana? Eh kuma fa haka ne. Ai har na fara cewa ba su da cika alƙawari a cikin raina. Ni ma haka ce wallahi, cewar Ruki. To sai ku daina. Duk wani abin da ya dace a yi bisa tsarin garin kafin ɗaukan amarya sai da aka yi kafin aka ba da amarya, wanda ya kasance tsarin mata. Nasihohi sosai ta samu daga gurin iyayenta da 'yan uwa da abokan arziki, wanda ya saka ta kuka wiwi kamar ba gurin Mashkur ɗinta za a kai ta ba. Haba Mashkur, sun riga da sun yi gayyato mutanen nan, ka bar su su buga kawai, an riga da an ɗaura auren nan fa, balle ka ce za a hana ka Laila. Gaskiya ba zai yiwu ba, ba zan bar ku ku zo ku yi abin da zai jawo in rasa Laila ba, su haƙura kawai. Kai baka ganewa ne, yanzu kai a tunaninka wa yake da ikon sakar maka Laila duk duniya? Igiyoyin auren fa duka suna hannunka, sai ka ga dama ka sake ta. Ba ma haka ba, ko da wani zai iya warware auren to fa Laila ba za ta yarda ba. Ka manta mahaukacin son da ita ma Laila take maka ne? Wallahi ina faɗa maka ba za ta amince a raba ku ba. Ko kai za ka yarda ka sake ta? Hararsa ya ce, ni in saki Laila? Faisali? To ka gani waɗannan yayunka ne,